النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana da muke haɗuwa da ku ta wannan kafan da muke fatan Allah ya mata albarka, wato gidan tibin Alwisal na Hausa, cikin jerin darussan da muke yi kan falalan uwayen muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna darasi ne kan falalan Aisha. Mun tsaya a darasin da ya gabata cikin ambaton wasu daga cikin falalan Aisha. Mun ambaci guda biyu, cewa Aisha radiyallahu anha ita ce matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi sonta, ko mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sonsa a duniya. Sa'an nan sai mahaifinta, sai kuma Umar, kamar yadda cikin hadisin Bukhari da Muslim. Kamar yadda kuma mun ambaci cewa ita ma aurenta Aisha radiyallahu anha ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayin barci. Allah ya kawo fotonta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar mala'ika, an nuna masa fotonta sau biyu. Wata riwayan hadisin tana nuna ma sau uku. Kullum ita ɗin ce dai, ita ɗin ce yake gani a cikin wannan foton, har yake cewa wannan matuƙar ya kasance daga wajen Allah, to Allah zai zartar da shi, kuma haka Allah ya zartar da shi. Wato wannan falalan dai na nuna kenan Aisha radiyallahu anha ita ma aurenta da wahayi ya kasance kamar yadda Zainab aurenta ya kasance Allah ne subhanahu wata'ala ya ɗaura shi, kuma ya shelanta wa mutane da ayar da take cikin suratu al-Ahzab, kamar yadda ambatanta zai zo a gaba insha Allah. Sai dai bambanci tsakanin na Zainab da na Aisha shine Aisha radiyallahu anha wahayi ne ta hanyar barci, mafarki, wadda ɗaya ne daga cikin hanyoyin da wahayi yake zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ita kuma Zainab bintu Jahash radiyallahu anha wahayi ne na Qur'ani, wanda shi kuma babu aya ko ƙwaya ɗaya da ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar barci. To falala na uku daga cikin falalan Aisha radiyallahu anha shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai auri budurwa ba in banda ita. Duk matansa ya aure su ne bayan sun auri wasu, ko ya zama waɗancan mazajen nasu sun rasu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su, ko kuma sun rabu da su, su matan sun rabu da waɗancan mazajen, daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su. In banda Aisha, ita ce ya aure ta, ya zama shi ne farkon mijin da ya shiga mata, ya tare da ita. Wannan kuma Aishan da kanta ta bayyana mana haka cikin hadisin da Bukhari da wasunsa suka ruwaito shi. Aishan take cewa, zan karanta lafazin hadisin a larabce: qultu ya Rasulallah, ara'aita law nazalta wadiyan wa fihi shajaratun qad ukila minha wa wajadta shajaran lam yu'kal minha, fi ayyiha kunta turti'u ba'irak? Qala fi alladhi lam yurta' minha, ta'ni anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam lam yatazawwaj bikran ghayraha. Hadisin lamba na 577 a cikin Sahihul Bukhari. Take cewa ya Rasulullah, ba ni labari mana, a ra'aita, ba ni labari, da a ce za ka shiga wani wato tafki domin ka shayar da raƙuminka, sai ka zo ka samu tafki biyu, ga tafkin da wasu sun zo sun yi kiwon raƙuman nasu sun shayar da su, ka sauka wani kwari ne, akwai wato ciyawa da abin da raƙuman suke ci, wadi, ga kuma ruwa. Nan ka zo ka samu wasu sun zo sun ci ciyawa ta zama kamar saura, ba dai sabo ba ne, an yi amfani da shi. Shi kuma wannan ka zo ka same shi fresh one, wato wani ne wadda ba wadda ya taba shi, Wanne daga cikin kwari guda biyu zaka shigar da raƙuminka su yi kiyo? Da ta yi tambayar nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dama dai Aisha kamar yadda aka sani mace ce mai hikima, kuma wannan yana daga cikin hikimomin nata, magana ne hikima ta yi. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa eh tabbas yadda zan yi shine zan shigar da raƙuma na in shayar da su, in ciyar da su a wannan kwarin da ba wani da ya zo kafin ni. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata shine fil ladhi lam yurta minha, eh zan shigar da su dabbobin nawa da raƙuman nawa a wato kwarin da ba wani wanda ya je ya ci abin da ke cikin wannan wajen. Shine ɗaya daga cikin wanda ya ruwaito hadisin yake cewa Aisha a nan tana nufin cewa ita ce fa ƙwara wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta alhalin bata taɓa kasancewa tare da wani namiji ba. A gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fara zama irin na aure, yayin da duk sauran matan kuma wato sun zauna da wasu. Sa'an nan sai Allah ya hukunta daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure su. Kenan dai falalan Aisha cikin wannan shine Aisha ita ce mace guda ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana budurwa, yayin da sauran sayyibat ne, wato zawarawa ne, ko ta hanyar mazajensu sun rasu ko kuma sun rabu da su. Abu na gaba wadda yana daga cikin falalan Aisha radiyallahu anha, lallai ita ce mace ƙwaya ɗaya, ba kuma falala kaɗai ba, falalan da ke shiga babin khasa'is. Lallai mun ambata a baya cewa sauran matan Allah ya saukar da wahayi a ɗakinsu, har ma Allah yake ce musu wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ya sauka masa kuma yayi tilawan ayoyin da kuma hadisan da suke bayanin waɗannan ayoyin duk a ɗakunansu. To amma abin da Aisha take banta da shi a kansu shine wahayi ya sauka masa alhali yana cikin mayafinta. Ya zo daga Ammar ibn Zubair, Ammar ibn Zubair ba Ammar dan Yasir ba. Hadisin kuma yana cikin Bukhari da lamba na 3775, a Muslim kuma 2241. Ya ce kana nasu yataharrauna bi hadayahum yawma Aisha, qalat Aisha fajtama'a sawahibi ila Ummi Salamata faqulna ya Umma Salama wallahi inna an-nasa yataharrauna bi hadayahum yawma Aisha wa inna nuridu al-khayra kama turiduhu Aisha famuri Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an ya'mura an-nasa an yuhdu ilayhi haythuma kan aw haythuma dar. Qalat فذكرت ذلك أم سلمة للنبي صلى الله عليه وسلم قالت فأعرض عني، فلما عاد إلي ذكرت له ذلك فأعرض عني، فلما كان في الثالثة ذكرت له فقال يا أم سلمة لا تؤذيني في عائشة فإنه والله ما نزل علي الوحي وأنا في لحاف امرأة منكن غيرها. Ma'anan hadisin da Hausa wannan kuma Ummu Salama ce ba Zainab da ta gabata a wancan hadisin da muka ambata ba. Ita ce a hadisin da wannan bawan Allah ya ruwaito, Ammar dan Zubair yake cewa mutane sun kasance suna kirdadon ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗakin Aisha sai su tura masa kyauta. Lallai ko wannan zamanin namu zaka ga kamar manya haka, idan shi wannan babban yana da mata da yawa, sai kuma la'alla suka karanci kaman ya fi yawan ambaton wacce daga ciki, ko shugaba ne ko wani abu makamancin wannan, za su yi ƙoƙarin ganowa ta wannan hanyar ko ta wancan cewa yaushe ne ke ɗakin wacce ya fi so ɗin, sai su tura masa kyauta ko su tura masa neman wani abin da suke nema na kwangila ko wani abu makamancin wannan. A taƙaice sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna kirda don ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗakin Aisha sai su tura masa kyauta. Shikenan Aisha ya take cewa sai ƴan uwana matan manzon Allah kaga lafazin ta yi amfani da shi, fajtama'a sawahibi ila Ummi Salama, abokan zamana matan ma'aiki uwayen mu'mini sai suka haɗu suka yi mitin, suka zo wajen Ummu Salama suka ce ya Ummu Salama, ke matar manzon Allah ne, mu ma matarsa ne, Aisha matar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma abin da muka karanta muka fahimta Yawanci kyaututtuka yana zuwa masa in yana nan. Wallahi innan nasa yataharrauna bi hadayahum yawm Aisha. Kyaututtukan su suna kirda don ranar da yake ɗakinta. Wa inna nuridu alkhaira kama turiduhu Aisha. Kuma muna son alherin da yake shigowa daga wajensu kamar yadda Aisha take so. Don haka mu abin da muke nema, famuri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki isar da kokenmu wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an ya'mura nas, shi kuma ya umurci mutane, an yuhdu ilaihi haythu ma kana aw qalat haythu ma dar, a duk inda ya kewaya da yana nan ko yana can ko yana, kawai su kawo masa kyauta. Ya je ya tara su ya ce to ya ku sahabbai na, ina umurtan ku in za ku kawo kyauta ku kawo min kyauta a duk inda nake. Wannan ko kun san jama'a ba zai yi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi haka ba, wanin sama da yake ƙasa da shi ba zai yi haka ba. Ka tara mutane ka ce to ga abin da nake so, in za ku min kyauta ku min kawai ina ko ina. Asali mutum ba zai yi wannan ba. Qalat fa dhakara dhalika Ummu Salama lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta je ta gaya masa, ba umurtansa ta yi ba, ta gaya masa ga abin da jama'a suka ce. Shikenan. Qalat fa a'rada anni, sai ya kawar da kansa. Shikenan ta ce da ya sake dawowa wajena sai na sake gaya masa, sai ya kawar da kansa, bai ce komi a kai ba. Ya sake dawowa a karo na uku sai na sake gaya masa, sai yake cewa ya ke Ummu Salama, kada ki cutar da ni dangane da wannan baiwar Allah, kada ki cutar da ni dangane da wannan baiwar Allah Aisha, la tu'dhini fi Aisha fa innahu wallahi. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatan in zai faɗi magana sai ya yi rantsuwa kafin matansa ko sauran mu'mini su yarda? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yakan yi haka don ya ƙarfafa magana, don ka fahimci wato girma ko ƙarfin maganan da cewa haka take. Fa innahu wallahi ma nazala alayya alwahyu, wahayi wadda da shi ne har na zama ma manzon Allah, wahayi saƙo na Allah, wahayi bai taɓa sauka min daga Allah ba, wa ana fi lihafin ra'atin min kunna ghairiha, alhali ina cikin mayafin wata mace in ban da Aisha. Aisha tana da matsayi har a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kada ki cutar da ni kan wannan matar. Ya faɗi irin wannan maganan wawa Ummu Salama a nan, a can baya ya faɗi makamancin wannan ga ‘yarsa cewa kina son abin ba ke kam kina son abin da nake so ba, to ki so wannan. Daga nan kuma ta kame bakinta. Sa'an nan kuma Zainab bintu Jahash ita ma lokacin da ta je wajensa ta faɗi buƙatan su, sa'an nan kuma ta faɗi duk abin da take so, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana Aisha ita ma ta. Muhallu shahid a nan, falala daga cikin falalan Aisha radiyallahu anha shine kasancewanta mata kwara guda ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda wahayi ya sauka masa alhalin yana kwance da ita, shi da ita cikin mayafi ɗaya. Falalan Aisha na biyar shine abin da muka ambata a baya cewa Allah subhanahu wata'ala ya umurci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je ya karanta zaɓi da Ubangiji yake ba su na cewa in suna son Allah da manzonsa da gidan lahira to, in kuma duniya da ƙawanta suke so to, sai a ba su duniya da ƙawantan a yi mai a rabu da su, manzon Allah sallallahu ya rabu da su, sake su shika mai kyau. In kuma wannan na biyun ne to su daina takura masa wajen neman abubuwan duniyan da ba shi da iko a kansu. Aka masa wannan umarnin ya bi ɗakin su ɗaya bayan ɗaya. To falalan Aisha a wannan kisar shine da ita ya fara, kamar yadda ya zo cikin hadisi, lamma umira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi takhyiri azwajihi ba da abi, sai ya fara da ni. Yayin da aka yi umarni wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da zaɓi wa matansa, Allah da manzonsa da gidan lahira kuke so, in haka ne to ku daina takura masa a harkar duniya, zai muku abin da yake da iko. In kuma duniyan kuke so da ƙawanta, sai ya jiyar da ku daɗin duniyan, sa'an nan ya sake ku shika mai kyau. Dukkan su alhamdulillah kamar yadda gabata sun zaɓi me Allah da manzonsa da gidan lahira.
Kamar yadda ya gabata a nan kuma, abin da ya sa wannan matsalar ta sake dawowa shine Aisha a wannan yanayin da ita ya fara, kuma ta gaya masa ga zaɓinta cewa ta zaɓi Allah, ta zaɓi manzonsa, ta zaɓi gidan lahira, amma ga abin da take nema daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wata ta ce me zaɓin Aisha, kar a gaya mata, a bar abin a matsayin zaɓi sonka, wato ita ma abin da ta so kawai ta zaɓa, ba sai ta ji mai ‘yar uwarta ta zaɓa ba. Annabi ku sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba a turo ni a matsayin mai ɓoye abubuwa ba, ba wata mace daga cikin su da za ta tambaye ni mai Aisha ta zaɓa face na gaya mata abin da kika zaɓa. Kuma alhamdulillah kowaccen su bata yi zaɓen tumun dare wa kanta ba, ta zaɓi Allah da manzonsa da gidan lahira. Falala na shida daga cikin falalan Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, shine sahabbai, manya-manyan sahabbai sun kasance in abu ya ɗaure musu kai, wata matsala daga cikin matsalolin addini, a tarjamanta mun yi bayanin cewa wato ta fahimci addini sosai, ta riƙe addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayoyi da hadisan nan da take ji daga manzon Allah tana cikin wanda ya kiyaye wannan addini ya kuma isar da shi ga wadda ya zo bayan su, tabi'ai kenan da sauransu. Don haka Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Sheikhul Islam yake bayyanawa cewa a ƙarshen dai musulunci, ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayan nan, kusan abin da ta yi na tafaqquh fi din da kuma tablighud din, ta tsaya ta karanci addinin da shekarunta na yara a wannan lokacin, da kuma yadda ta isar da addinin ga wadda suka zo bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi hidima wa musulunci ta wannan fiskar ta yadda waninta bai iso ta ba a wannan babin. Yayin da Khadija kuma a farkon musulunci ita ma duk abin da ake nema na taimako ta yi taimakon da waninta bai iso ta ba a wannan babin. To dai sahabbai suna cewa ma ashkala alaina, in ji Abu Musa al-Ash'ari, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai, ma ashkala alaina ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithun qat fas'alna Aisha illa wajadna indaha minhu ilma. Hadisin yana cikin Jami'u Tirmizi, kuma Tirmizi da Albani duk sun inganta shi. Kaga wannan yana nuna yadda ta zama a cikin masu habban, ba ma kawai cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kusan sun mayar da ita makoma ne na warwaran matsala na cikin ilimi, a cikin ilimi. In wani abu ya musu iskali ba su gane shi ba, suna neman ƙarin bayani, sai su dawo zuwa ga Aisha. Kamar yadda kuma a baya na ambata cewa ta ruwaito hadisi ya fi 2000 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tafsirin Qur'ani da sauransu. Don haka Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta samu wannan ficen amma cikin sahabbai, ba ma kadai cikin wato matan Annabi sallallahu alaihi wasallam uwayen muminai ba. Shi yasa ya zo cikin littafin Usudul Ghaba yana cewa wa kana akabiru as-sahabati yas'alunaha anil fara'id, batun su gado. Ata ibn Abi Rabah yana ce kanat Aisha min afqahin nasi wa ahsanin nasi ra'yan fil amma, tana cikin mutanen da suke da fahimta mai zurfi a cikin addini. Urwa ibn Zubair dan gidan yar Aisha din yana cewa ma ra'aitu ahadan a'lama bi fiqhin wala bi tibbin wala bi shi'rin min Aisha. Ni dai kan ban taba ganin wanda yafi Aisha sanin ilimin likitanci, haka kuma fahimtar addini, haka kuma ilimin waƙa ba. Allah ya sanar da ita waɗannan babubuka na ilimi din. Yana daga cikin falalan uwar muminai Aisha radiyallahu anha, lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu a ɗakinta, a kuma yininta, a tsakanin ƙirjinta da maƙogoronta, ta riƙe kansa haka. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya zare ransa, kuma Allah ya hukunta aka binne shi a gurbin da ya rasu, wadda kuma cikin ɗakinta ne. Duk sauran matan ba su samu wannan ba. Ya rasu a ɗakinta, kuma ya rasu ne a ranan da ya kewayo cewa wannan yininta ne, a tsakanin ƙirjinta da wuyanta, aka kuma binne shi a ɗakinta. Allah kuma ya haɗa yawunta da yawunsa a ƙarshen rayuwarsa. Allah ya haɗa yawunta da yawunsa a ƙarshen rayuwarsa. Ta tauna siwakin nan da ta karɓa daga wajen ɗan uwanta, Ta tauna masa ya laushi, da ta fahimci yana ta kallon siwakin kafin a zare ransa, ya ta fahimci yana so, sai ta tambaye shi in baka siwaki din ne, sai ya nuna da kansa haka, ya nuna alaman yana buƙata, sai ta karɓa ta tauna ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama dai kenan a ɗan lokaci na ƙarshe na rayuwansa Allah ya haɗa yawunta da yawunsa. Tana cewa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yata'azzaru fi maradihi aina ana al-yawm aina ana gadan istibta'an li yawmi Aisha falamma kana yawmi qabadahu Allah bayna sahri wa nahri wa dufina fi baiti. Cikin wannan hadisin da ya zo cikin Bukhari 4451 da kuma cikin Muslim 2443, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwanakin da yake jinya, tun farkon jinyan sahabbai matansa sun fahimci da maganganu da yake yi kamar yana son ya san ranar da ke ɗakin Aisha. Ya fara jinyan ba a ɗakinta ba, sai ya tambayi gobe ina ina, jibi ina ina, gata ina ina. Daga ƙarshe sai suka masa izini cewa ya koma ɗakin Aisha radiyallahu anha ya yi jinya gaba ɗaya, sai ya dawo wajen. Yana wannan ɗakin kuma zai rinka tambayan yau a ina nake, duk da cewa yana ɗakin nan amma dai ya san a wani ɗaki yake. Sai a ce eh yau kana ɗakin wani, gashi kuma yana kwance ba abin da zai iya a ɗakin Aisha, su kuma suka masa izini. Gobe ma ya ce yau kuma ina ɗakin wace kenan, haka yake ta yi, aina ana al-yawm aina ana gadan. Istibta al-yawmi Aisha, wannan yayi shi ne a farkon jinyan, a ɗakin da ya fara jinyan kafin ya dawo ɗakin Aisha ɗin. Yana ta ga kaman wato yinin Aisha yayi me, yayi jinkiri bai zo da wuri ba, shine suka masa izini ya dawo ɗakin nata. A ɗakin nata kuma ya ci gaba da yin haka don ya yi adalci da yawa ɗaukacin su. Aisha take cewa yayin da yini na ya zo sai Allah ya karɓi ransa a tsakanin ƙirjina da wuyana, aka kuma binne shi a ɗakina. Kaga duk waɗannan abubuwan ba watansu daga cikin waɗannan mata ɗin ummahatul mu'minin da ta samu wannan. Nawawi yana cewa qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ra'suhu fi hijriha wa dufina fi baitiha wa kana yanzilu alaihi alwahyi wa huwa ma'aha fi lihafiha wa khuliqat tayyiba wa wu'idat maghfiratan wa rizqa. Ya ambaci wannan, ya sake kuma ambatan wasu abin da muka ambata baya na falalan Aisha radiyallahu anha. Me ke nuna kuma Allah ya haɗa yawun Aisha ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dab da rasuwansa, seconds, ‘yan ɗan lokaci kaɗan, daƙiƙoƙi kafin rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da Aisha ta bayyana mana cewa inna min ni'amillahi alayya, yana cikin ni'imomin da Allah ya min, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuwfiya fi baiti, ya rasu a ɗakina, wa fi yaumi, kuma a yinina, wa baina sahari wa nahari, a tsakanin wuyana da kirjina, wa anna Allah jama'a baina riqi wa riqihi inda mauti, kuma Allah ya haɗa yawuna da yawunsa a wajen rasuwansa. Me ya faru? Dakhala alayya Abdurrahman, dan uwana Abdurrahman dan gidan Abubakar kanina ya shigo, wa biyadihi siwak, a hannunsa akwai siwaki, wa ana musnidatun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma ina jingine da manzon Allah ya jingina a jikina a matsayinsa na maras lafiya. Fara'aituhu yanzuru ilaihi, sai na ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yin dubi ya zuwa ga wannan siwakin. Wa araftu annahu yuhibbu siwaka, sai na fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son siwaki ne, yana so ya goge haƙorinsa ta yadda zai zama kenan ya haɗu da ubangijinsa a wani yanayi da ya ƙara tsaftace kansa da bakinsa. Faƙultu akhudhuhu lak, sai ta ce shin na karɓa maka wannan siwakin ne? Fa ashara bi ra'sihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuni da kansa an na'am, eh karɓa min. Fatanawaltuhu fashtadda alaihi, sai na karɓi siwakin, sai cutan kuma ya ƙara masa tsanani. Wa qultu ulayyinuhu lak, in tausasa maka shi, in tattauna maka shi. Fa ashara bi ra'sihi an na'am falayyantuhu, shikenan sai ya nuna min eh in tauna masa, sai na tattauna masa. Fa amarrahu, sai ya wato tafiyar da shi akan haƙoransa. Wa baina yadayhi rakwa aw qalat ulba, a gabansa akwai wato wani abin da ake sa hannu, wani ɗan ƙoƙo dai da za a iya sa hannu ko kwalba.
A cikin wannan abin fiha ma'un, akwai ruwa. Faj'ala yudkhilu yadayhi fil ma'i, sai ya sa hannunsa a cikin wannan ruwan, fayamsahu bihi ma wajhahu, sai ya shafe fiskansa da wannan ruwa din. Yaqulu la ilaha illallah inna lil mauti sakaratin. La ilaha illallah, annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika da wannan kalma din, la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat, lalle mutuwa tana da magagi. Yana isharar cewa kenan magagin yana cikin magagin mutuwa ne, ga alama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kusan komawa ya zuwa ga ubangijinsa. Thumma nasaba yadahu, sai ya kafa hannunsa. Faja'ala yaqulu fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la hatta qubida wa malat yaduhu. Yayi ta faɗan wannan kalman har aka ɗauki ransa, hannunsa kuma ya karkace, tunda ya rasu da ya kafa hannu sai hannun ya zama ya karkace. Allah ya haɗa mu da manzonsa a gidan aljannan firdausi tare da bayansa muminai. A wani lafazi kuma ta ce kanat ihdana tu'awwidhuhu bi du'ain idza marida fa dhahabtu u'awwidhuhu wa marra Abdurrahman bin Abi Bakr wa fi yadihi jarida ratba fa akhadhtuha fa madaghtu ra'saha wa nafadtuha fa dafa'tuha ilayhi fastanna biha ka ahsani ma kana mustannan thumma nawalaniha. Da yi siwaki din sai ya miƙa wa Aisha, fa saqatat yaduhu, yana miƙawa sai hannunsa ya faɗi. Fa jama'a Allahu baina riqi wa riqihi fi akhir yawmin min ad-dunya. A yininsa na ƙarshe a duniya Allah ya haɗa yawunta da yawunsa, wa awwali yawmin min al-akhirah, kuma yininsa na farko a gidan lahira. Lallai waɗannan abubuwan da duk suka zo cikin wannan hadisin da asar ɗin nan, lallai Allah ya keɓance Ummul mu'minina ummuna Aisha radiyallahu anha, uwar mu'minai Aisha. Kuma lallai kamar yadda ya gabata dukkan su matansa ne a aljanna gaba ɗayansu. Kuma na yi ishara cewa akwai hadisai da ya nuna ɗaiɗaikunsu Aisha tana tare da shi aljanna, kamar yadda anna Jibrila ja'a bi suratiha fi khirqati haririn khadra ila annabi sallallahu alaihi wasallam faqala inna hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah da sauransu. Wannan da shine falala na takwas ko na tara. Na gaba, falalan Aisha akan sauran matan. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi na Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisa'i illa Maryamu bintu Imrana wa Asiyatu imra'atu Fir'auna wa fadlu Aisha ala nisa'i ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am. Na ambaci hadisin dazu cewa cikin mazaje an samu mutane da yawa sun kammala, daga cikin mata kuma babu wanda ya kammala sai Maryam yar Imran da kuma Asiya matar Fir'auna. Maryam Imran maman Annabi Isa da Asiya matar Fir'auna. Sai kuma falalan Aisha akan sauran mata kaman falalan nau'in abincin da ake kiransa athari, wadda shine babban abinci a wajen Larabawa akan sauran abinci. Wannan yana nuna falalanta akan wato mata gaba ɗaya, wadda wannan shi yasa maluma da suka duba shi wannan dalilin da kuma sauran dalilai har suke tattauna to tsakaninta da tsakanin Khadija, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairu nisa'iha Khadija, mafi alherin matan zamaninta ita ce Khadija. Wace ce tafi? Kuma na kawo dai ingantaccen magana cewa tafsili ce farkon musulunci Khadija, ƙarshen musulunci la'alla ya fi inganci. Wallahu alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
النبي أولى بالمؤمنين.